Sashen Hausa na BBC akan mita 25 da mita 31 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji ana fargabar harin da mayaƙan Huti na Yemen suka kai Isra'ila a yau Asabar zai iya ƙara haifarwa jiragen ruwa cikas a Gabas ta Tsakiya. An kashe wasu 'yan jaridu uku yayin da Isra'ila ta kai wa motar hari a kudancin Lebanon. Firaministan Sudan ya ce an buɗe filin jirgin sama da ke Khartoum domin saukar jiragen ƙasa da ƙasa bayan lalacewarsa sakamakon yaƙin basasar da ake fafatawa a ƙasar. A filinmu na amsoshin takardun kuwa za ku ji dalilin Isra'ila na ƙwace tuddan Golan da ke ƙasar Siriya.
Tuddan Golan tuddai ne masu muhimmanci a harkar tsarin yaƙi na zamani. Isra'ila tana da burin cewa kudancin Siriya wasu ayyuka wanda zai zamanto barazana ne ga tsaronta. Sannan kuma ya iyaka da wasu ɓangarori na kudancin Lebanon, tana sa ido a da Hezbollah suke fafutuka.
To muna tafa da ƙarin bayani a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya, kuna tare da Zulaiha Abubakar. Ana fargabar harin da mayaƙan Huti na Yemen suka kai Isra'ila a yau Asabar zai ƙara haifarwa jiragen ruwa cikas a Gabas ta Tsakiya. Yayin da mayaƙan Huti suka harba makami mai linzami kudancin Isra'ila. Ƙungiyar wadda Iran ke goyon baya ta yi gargaɗin za ta rufe mashigar Babul Mandeb wadda ta haɗe tekun Maliya da hanyoyin da jiragen ruwa na duniya ke bi. Harin da mayaƙan suka kai wa jiragen da ke dakon kaya a shekarun baya-bayan nan ya janyo ƙasashen Amurka da Birtaniya da kuma wasu ƙasashe sun kai hare-hare ta sama. To sai dai wakilin BBC ya ce ikon da Isra'ila ke da shi na mayar da martani ga irin waɗannan hare-hare takaitacce ne a halin yanzu. Rahotanni daga Iran sun ce an kai mummunan hari Tehran, babban birnin ƙasar. An jiyo ƙarar fashewa a tsakiyar babban birnin. Kafar yaɗa labaran Iran ta ce an kunna na'urorin da suke kare hari ta sama. Sojin Isra'ila sun ce sun kai wa wata cibiyar ƙirƙirar makamai hari a ci gaba da rusa gine-ginen Iran masu muhimmanci da suke yi. Tun da farko an kai wa babbar cibiyar sarrafa karafa da ke birnin Isfahan hari. An kashe akalla mutane biyar sakamakon hari ta sama a arewa maso yammacin Zanjan. An kashe wasu 'yan jaridu uku yayin da Isra'ila ta kai wa motar hari a kudancin Lebanon. Shugaban Lebanon Joseph Aoun ya ce harin mummunan laifi ne da ya karya dukkan tanade-tanaden baiwa 'yan jaridu kariya a lokutan yaƙi. Waɗanda aka kashe sun haɗa da Ali Shu'aib, fitaccen wakilin gidan talabijin ɗin Almanar, mai alaƙa da ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke goyon baya. Sojin Isra'ila sun bayyana ɗan jaridar a matsayin ɗan ta'adda da ke bankaɗo inda sojin Isra'ila suke a kudancin Lebanon.
The Committee to Protect Journalists had previously accused Israel.
Wakilin BBC ya ce kwamitin da ke kula da kare 'yan jarida ya zargi Isra'ila da kashe ƙwararrun 'yan jarida waɗanda suke da wani tsari na rage amfani da wutar lantarki saboda hauhawar farashin makamashi sakamakon yaƙin da Amurka da Isra'ila suke a Iran. Gwamnati ta bayyana cewar kuɗaɗen da take kashewa wajen shigo da makamashi ya ƙaru wato tun daga lokacin da aka fara rikici a Gabas ta Tsakiya. Shaguna da wuraren cin abinci za su dinga rufewa da misalin ƙarfe 9 na dare. Za kuma a rage hasken fitilun kan tituna, sannan za a kashe wutar allunan tallace-tallace.
The measures, similar to those taken during the COVID pandemic.
Wakiliyar BBC ta ce matakan waɗanda suka yi kama da na lokacin annobar COVID ba za su shafi wuraren yawon buɗe ido da kuma otal-otal ba. Daga watan Afrilu ma'aikata da dama za su fara aiki daga gida a ƙasar ta Masar. Ƙasar Thailand ta ce ta cimma yarjejeniya da Iran domin jiragenta su shige ta mashigar Hormuz. Firaministan Sudan ya ce an buɗe filin jirgin sama da ke Khartoum don saukar jiragen ƙasa da ƙasa bayan lalacewarsa sakamakon yaƙin basasa a ƙasar. Hukumar jiragen sama ta yi nasarar sake buɗe sararin samaniyar. A watan Mayun bara ne aka fara aikin gyaran filin jirgin saman babban birnin ƙasar bayan gwamnati ta karɓe ikon Khartoum. Ana ganin sake buɗewar a matsayin alamun zaman lafiya bayan kusan shekaru 3 da fara yaƙi tsakanin sojoji da kuma dakarun RSF. To wato ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke muku barka da wannan lokaci a cikin shirinmu na amsoshin takardunku na wannan mako daga sashen Hausa na BBC. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga Usman Manika Mai Ruwa Funtuwa, wanda ya ce don Allah BBC ku tambaya mani masana tarihi alaƙar da ke tsakanin jihar Zamfara da jihar Katsina. Kuma mene yasa ake da sarautar sarkin Katsinar Gusau? To domin jin amsar wannan tambayar, abokin aiki na Auwal Ahmad Janyau ya miƙa tambayar ga Alhaji Ibrahim Muhammad, ɗan madamin birnin Magaji, masanin tarihi a jihar Zamfara, ga kuma amsar da ya bayar.
Alaƙar da ke akwai ba alaƙa ba ce ta jini, misali Zamfarawa daban, Katsinawa daban, kuma kowace daula daban. Misali, daular Zamfara ta samu a cikin ƙarni na 14 ta hannun wato wannan da ake kira Dakka, wanda ya fito kamar yadda tarihi ke nunawa daga wurinsu na asali, wasu su ce daga Gabas ta Tsakiya, wasu su ce daga Rano, wasu su ce daga Kano, ya zo ya ƙirƙiri daula da ake kira daular Zamfara a wannan lokaci da muka ambata. Ya yi hedikwata a Dutsi. Dutsi yanzu hedikwata ce ta gunduma a cikin masarautar Zurmin jihar Zamfara. Daga nan zuriyar shi suka tayar da hedikwata suka mai da ita a garin birnin Zamfara. Birnin Zamfara yanzu a cikin masarauta ko gundumar Isa ce a cikin jihar Sokoto. Daga can Gobira suka same su lokacin sarkin Gobir Ibrahim Babari ya kau da su, ya ci gaba da sarauta, maimako ya zauna a birnin Zamfara mai da hedikwata shi a Alkalawa. Bayan nan Zamfarawan sun yi ta zazzaunawa wurare daban-daban kamar irin su Kiyawa da ke cikin masarautar birnin Magaji a halin yanzu ta jihar Zamfara, irin su Banga a cikin masarautar Ƙauren Namo da ta jihar Zamfara.
Don haka ba su yaɗu har zuwa Katsina ba ma, balle a ce akwai wata alaƙa haka.
E, lallai babu irin wannan. Wato daga sabon garin Damri a 1815 zuwa 1824, sarkin Zamfara Ɗan Bako wanda ke zaune a nan sabon garin Damri shi ya tada headquarter daga sabon garin Damri ya mai da ita garin Anka, inda Anka a halin yanzu nan ne headquarter masarauta Zamfara ta Anka daga wancan lokaci ya zuwa yanzu. Kaga babu maganar wata alaƙa ta jini. Su kuma Katsina ka san labarin su daga Kumari zuwa Durbawa zuwa Korawa zuwa Dallazawa zuwa Sullubawa. So kaga wannan yana da bambanci da maganar Zamfara, amma dai abinda aka sani shine wato ita inda headquarter Gusau take a halin yanzu, ko headquarter masarautar Gusau, wato farfajiya ce ta ƙasar Katsina. To shine dalili ana ce mata Katsinar Laka, don a bambanta tun wancan lokaci, tun gabanin jihadin Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, wuraren da ainihin wajen Katsina ne amma a cikin ikon Katsina. Don haka a lokacin da jihadi ya zo, sai ya zama su waɗanda aka taras a Katsina sai suka yi hijira a ƙarƙashin sarakunansu magajin Haladu, suka koma har lokacin da ɗan ƙasa ya ƙirƙiri Maraɗi, ya ci gaba da sarauta da sunan sarkin Katsinan Maraɗi, domin daga Katsina masu jihadi suka kore su ya zuwa can. Sosai ya kasance akwai sarkin Katsinan Maraɗi, akwai sarkin Katsinan Katsina, sannan a Gusau sai aka yi sarkin Katsinan Gusau. Kuma wanda aka fara ɗawa shi ne Malam Muhammadu Sambo ɗan Ashafa, wanda shi almajiri ne na Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda aka ba tuta a 'yan doto domin ya ci gaba da yada addinin musulunci.
So don haka kenan sarautar Gusau ce ke da alaƙa da Katsina ta farfajiya, ba wai alaƙa ta kila kabila ko jini ba?
Kwarai kuwa, saboda ai su mutanen Gusau ko masarautar Gusau ko masu sarautar Gusau Fulani ne da ake kira Ashafawa. Su kuma wayannan Katsinawa, misali, tun ga wancan lokaci har zuwa Durbawa, har zuwa Korawa, har zuwa Dallazawa, har zuwa Sulluba, kaga su kuma nasu gehe daban.
Masanin tarihi a jihar Zamfara kenan, Alhaji Ibrahim Muhammad Ɗan Madamin Birnin Magaji. To sai kuma tambayar mu ta biyu da ta fito daga Adamu Sabi'u Wangara, wanda ke son a bashi tarihin Tuddan Golan da ke Siriya da Isra'ila ta mamaye. To na miƙa tambayar ka ga Farfesa Tukur Abdulkadir, malami a Jami'ar Jihar Kaduna Kasu, kuma mai nazarin kimiyyar siyasa.
To a halin yanzu dai tuddan Golan suna ƙarƙashin ikon Isra'ila ne. Kuma tuddan Golan a yammacin Asiya ne, kusan kilomita 60 daga birnin Damascus. A faɗin shi ana ganin ya kai kusan faɗin square kilomita 1,200, kuma tun yaƙi da aka yi na kwana 6 tsakanin Isra'ila da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa 1967 Isra'ila take mamayan tuddan Golan, wanda kuma duk duniya bata amince da wannan yanki a matsayin ɓangaren Isra'ila. Wanda yake sama ana ganin cewa ya fi samun tasirin ganin ko daga wani ɓangare ne na abokan gaba da kuma inda ake fafatawa, kuma kai mashi hari a saman yakan zama da matsala misali. Sannan kuma tasirin shi a harkar tsaro, wurin yana kewaye da wasu ɓangarori har na kudancin Lebanon. To waɗannan wurare ne waɗanda a tsarin tsaro, a harkar tsaro, yana da tasiri sosai.
To kamar za a iya cewa me yasa Isra'ila ta ƙwace wannan yanki?
Abin da yasa ta ƙwace wurin, tuddai ne masu muhimmanci a harkar tsarin yaƙi na zamani. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ita Isra'ila tana da burin cewa kudancin Siriya ya kasance babu wasu ayyuka na soja, ya kasance kusan za ta ci karanta babu babbaka, babu wasu ayyuka wanda zai zamanto barazana ne ga tsaronta. Alhali kuma ita.